Alkawarin da mai girma gwamna ya cika ya nuna mana cewar shi ɗan halak ne. Duk wanda yake a faɗin jihar Katsina zai tabbatar in dai zai masa adalci, ya yi bakin ƙoƙari a fannin lahiya. Yanzu in ka ɗauki irin su kwamishina Gambo Saulawa, mutum ne wanda an bashi kwamishina, sannan kuma mai girma gwamnan jihar Katsina ya yi ƙoƙari. Akwai wani inji wanda ake ce mai kidney dialysis, wanda da bamu da shi a jihar Katsina, amma dalilin ganin mai girma gwamna ya ga iyayenmu talakawa, idan case ya tashi irin na wanda case ne na oda, sai an fita makotan jihohi ko kuma sai an je ƙasashen ƙetare, ya ƙoƙari ya kawo shi, wanda yanzu haka yana nan a cikin garin Katsina.
Masu kallo da bibiyar kafar sadarwa ta Mobile Media Group, kafar da ke yada labarai da shirye-shirye a kafar sadarwa ta zamani. Sunana Ibrahim Kabir Jani, kamar yadda kuka saba ni zan jagoranci shirin Dandalin Siyasa. Shirin Dandalin Siyasa shiri ne da yake bawa 'yan siyasa dama domin zuwa su tofa albarkacin bakinsu. A yau shirin ya samu bakoncin Comrade Ismail Yahaya Sabuwa. Comrade Ismail Yahaya Sabuwa ba bako bane, dan gwagwarmaya ne wanda ya share lokaci mai dama ana takawa da shi a fagen siyasa. Comrade Ismail Yahaya Sabuwa shine wanda ya gudanar da tattaki a lokacin da mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya samu nasara a zaɓen 2023, wanda ya tattaki daga karamar hukumar Sabuwa har zuwa jihar babban birnin jihar Katsina, wato Katsinan Dikko, domin zuwa ya taya mai girma gwamnan jihar Katsina murnar samun wannan nasara da ya yi. Malam Ismail, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Malam Ismail, gashi ka kawo mana ziyara a wannan kafa tamu ta Mobile Media Crew, inda muke gudanar da shirye-shirye a kafar sadarwa ta zamani. Gashi ka zo a daidai wani lokaci wanda za a ce al'ummar jihar Katsina na cike da alhini ko a ce damuwa da irin yanayin da ƙasa take ciki, wanda da yawa mutane suna kallon abin a matsayin wasu al'amura wanda suka canza salo, wanda a yanzu za a iya cewa rayuwa ta ɗauki wani salo na matsi wanda ake fama da shi. Ko akwai wata rawa da kake ganin mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda zai iya takawa wajen ganin cewar ya fidda al'ummar jihar Katsina daga cikin halin da suke ciki?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda ya faɗa maku, a madadi na Comrade Ismail Yahaya Sabuwa, ɗanku kuma ƙaninku kuma har gobe ɗa a gare ku. Idan ka ɗauki mai girma gwamnan jihar Katsina, musamman fannin iyayenmu talakawa a faɗin jihar Katsina, yadda ake cikin tsadar rayuwa, mutum ne wanda za ka ga yana da kishi na al'ummar jihar Katsina, sannan kuma mutum ne wanda yana da zil ganin cewar a wannan matsala da ake ciki an samu sauƙi a jihar Katsina. Ya ɗauko wannan, in ka duba akwai motoci masu sufuri wanda za ka ga ana ce musu KSTA. So ya an dama akwai su a jihar Katsina, amma da in ka ɗauki misali kamar daga cikin garin Katsina zuwa Funtuwa, za ka ga ana kai mutane 3,000 ne, amma zuwan shi ya saboda tsananin yadda ake rayuwa kuma mutane suna son su riƙa zirga-zirga a cikin faɗin jihar Katsina local government 34, ya yi ƙoƙari ya ga ya rage masa farashi, ya maida shi naira 1,800, wanda duk wanda yake a faɗin jihar Katsina ya san da irin wannan abin da mai girma gwamnan jihar Katsina yi. Kaga anan zaka gane cewar yana kishin su kuma ya na ganin halin da ake ciki na matsatsin rayuwa domin su samu sauƙi. Sai kuma in ka ɗauki kamar ma'aikata, muna da ma'aikata faɗin local government 34. Wannan local government a faɗin jihar Katsina, ƙaramin ma'aikaci zaka ga cewa ɗan albashin shi ya ce fa ne me sai kaga ya ba su wani palliative. Shi wannan palliative ɗin duka recently last week aka ba da shi, wanda duk ma'aikacin jihar Katsina a faɗin jihar Katsina ya ji daɗin wannan palliative ɗin. Haka ya nuna cewa shi jagora ne, sannan kuma shi adali ne, wanda hakan shi yake nuna ma al'ummar jihar Katsina yana kwatankwacin irin abubuwa na masu adalcin shugabanni. Shine kaɗai ya gaji irin mutum irin Umaru Musa.
Malam Ismail, idan muka dawo a fagen lahiya, wanda a lokacin da mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda yake zagayen yaƙin neman zaɓe a ƙananan hukumomin jihar Katsina, wanda ya zaga a mazaɓu 361, akwai wata magana da yake faɗa na cewar zai yi yaƙi da sashen lahiya, wanda zai gyara salon yadda ake gudanar da harkokin. Ko akwai wani ci gaba da aka samu daga tsawon lokacin da aka rantsar da shi zuwa yanzu?
Alhamdulillahi, na ji daɗin wannan tambaya da kaman, saboda ni ɗalibi ne wanda ya hito daga hukumar lafiya a faɗin jihar Katsina. Na yi karatu a School of Health Kankiya. A bakin gwargwado, alkawarin da mai girma gwamna ya cika ya nuna mana cewar shi ɗan halak ne. Duk wanda yake a faɗin jihar Katsina zai tabbatar in dai zai masa adalci, ya yi bakin ƙoƙari a fannin lahiya. Yanzu in ka ɗauki irin su kwamishina Gambo Saulawa, mutum ne wanda an bashi kwamishina, sannan kuma mai girma gwamnan jihar Katsina ya yi ƙoƙari. Akwai wani inji wanda ake ce mai kidney dialysis, wanda da bamu da shi a jihar Katsina, amma dalilin ganin mai girma gwamna ya ga iyayenmu talakawa, idan case ya tashi irin na wanda case ne na oda, sai an fita makotan jihohi ko kuma sai an je ƙasashen ƙetare. Ya ƙoƙari ya kawo shi, wanda yanzu haka yana nan a cikin garin Katsina. Wannan abun da ya yi wani abu ne wanda a fannin lafiya dole za a jajirta mashi. Sannan in ka ɗauka akwai wanda ake ce ma contributory health care, wannan shine KACHMA. Wannan KACHMA tun a gwamnatin baya akwai ta, amma za ka ga mai girma gwamna Dikko Umar Radda ya yi bakin ƙoƙarin shi wajen ganin cewa ya ƙara mata azama. Sannan ma'aikatan jihar Katsina, za ka ga cewar a yadda rayuwa ta tsada, za ka ga cewar mutum yana da mara lahiya, inda a ce private zai ɗauke shi ya kai shi, zai kashe 15,000. Amma wannan KACHMA da mai girma gwamna ya ƙoƙari, za ka ga in ya ɗauki yaron shi ya kai, bai iya kashe 500 ba, 700, cikin sauƙi ya samu sauƙi. Kaga a fannin lahiya aka yi wannan. Saboda haka za ka ga kuma ya zo ya ɗauki perm sec guda uku ya ba da a wannan fannin na KACHMA, inda za ka ga ya ba da Daura Zone, ya kuma ba da a Katsina Central, ya ba da a Funtuwa Zone irin su Murtala Abdullahi Sabuwa, ya bashi permanent member a contributory health a faɗin jihar Katsina. Ya yi bakin ƙoƙarin shi.
Malam Ismail, ban tari lumfashinka ba. Ka hito daga cikin ƙananan hukumomin da suke fama da matsalar tsaro a jihar Katsina. Mai girma gwamna, tun daga lokacin da aka rantsar da shi zuwa yanzu, ko akwai wasu nasarori da kake gani an cimmawa wajen ganin yaƙi da ko daƙile wannan matsalar tsaro da ake fama da shi a jihar Katsina?
Na ji daɗin wannan tambaya da kai man, musamman akan tsaro, saboda ni mutum ne da na fito a ƙaramar hukumar Sabuwa, kuma ina kishin jihar Katsina, ina kishin al'ummata. A dangane da mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, in dai al'ummar jihar Katsina za su yi mashi adalci tun daga alkawarin da ya ɗaukan masu daga lokacin da ya zama gwamnan jihar Katsina, a gwamnonin arewacin Najeriya, musamman inda muke da matsalar tsaro, jihohi bakwai, yana ɗaya daga cikin gwamna wanda ya fara jajircewa ganin ya yi bakin ƙoƙari a samu tsaro. Sannan muna kira ga mai girma gwamnan jihar Katsina da idan ka ɗauki matsalar tsaro, ya yi abubuwa na bakin ƙoƙari kamar yadda ya saba. Yanzu haka yana shirye-shirye akan yadda ya ga an fara kashe mai jami'an da ya yi. Saboda haka zai yi bakin ƙoƙarin shi wajen ganin ya ƙara musu kayan aiki. Kai, a harkar tsaro a jihar Katsina, ba ma kaɗai jami'an da ya ba, yanzu 'yan sanda a faɗin jihar Katsina ya ɗauki wannan mota ya ba su, wadda mota ce ta yaƙi. Za ka ga ta yayi bakin ƙoƙarin shi a local government 34. Saboda haka yana ɗaya daga cikin gwamnonin da za mu jajirta mu.
Malam Ismail, a gulguje, duk da na ga lokaci yana nema ya mana halin shi, wani ko za ka iya yi ma al'ummar jihar Katsina dalilin da ya sanya kake ƙoƙarin kare muradun mai girma Malam Dikko Umar Radda tun daga lokacin da yake fara yaƙin neman zaɓensa har ya zuwa yanzu da ya samu nasara? Ka kasance ɗaya daga cikin mutanen da a kowane wuri, a kuma kowane fage kake bakin ƙoƙarinka na ganin cewar ka kare muradun mai girma gwamnan jihar Katsina. Ko za ka yi ma al'ummar jihar Katsina kaɗan daga takaitaccen jawabi akan me dalilin da ya sanya kake irin wannan?
To, na farko dai ni mai kishin jiha ta ce, kuma sai aka ci sa'a mai girma gwamnan jihar Katsina yana da zeal da kishi na al'ummar jihar Katsina. Saboda haka irin waɗannan ƙudurori da muka ga cewa jagora ne na gari, shi yasa zuciyata a kodayaushe take bani cewar in zo yana ƙoƙari al'ummar jihar Katsina komi ya samu yiwuwa yadda ya kamata. Saboda haka sai nake jin ya kamata yanzu in ka ɗauka a gwamnatin baya, ta wacce gwamnatin da ta wuce, akwai wani SA da aka yi, wanda SA ne mai wayan mu al'umma da kai akan hudodin gwamnati. So saboda haka mu kuma mun ga cewa gwamnan mu yana da kishi, mai girma Dr. Dikko Umar Radda, a faɗin jihar Katsina. Shi yasa na ga ya kamata in shigo domin mu ma mu ba da gudunmawar mu 100%, saboda irin abubuwan da yake ma al'umma.
A jihar Katsina dole ne a yaba mashi. Saboda haka a matsayin mu na matasa dole ne mu hito mu yaba mashi 100% domin mu ga cewar an kai gacin tare da mu. A iya duk da an yi SA din ma, amma za mu so a ce duk da an yi SA din a wannan lokacin yana nan wani religion, wani tsohon SA na religion ka an ƙara bashi akan wayan mu al'umma da kai hudodin gwamnati. Shine muka ga mu ma a matsayin mu na matasa, a matsayina na matashi mai kishin jihar Katsina, mai soyayya ga shi wannan gwamna nawu, kuma mai adalci ga al'umma, na ga cewa ya kamata in shigo in ci gaba da bakin ƙoƙari na, wanda ko da yaushe zan yi bakin ƙoƙari na wajen ganin al'ummar jihar Katsina, musamman iyayen mu talakawa, sun samu ci gaba. Shi yasa na zo.
Malam Ismail Yahaya Sabuwa, akwai wani salo da mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya ɗauko wajen ganin cewa ya zaluko mutanen da za su taimake shi wajen gudanar da gwamnatinsa, wanda jam'iyyun adawa ko a ce mutanen da suke ba sa cikin gwamnatin suke ganin hakan ya saba dokokin ƙasa ko kuma dokokin siyasa. Ko akwai wani abu da za ka iya cewa dangane da hakan?
Duk da kasancewa ta ɗan ƙaramin yaro kuma mai tasowa, a al'ummar jihar Katsina al'umma ce wacce idan kai la'akari da ita dukkanin mutane ne masu ilimi, tun daga iyayenmu da matasa da duka yadda muke cikin jihar Katsina. Kamar yadda su ma sauran na Najeriya ba raina masu mukai ba. So amma za ka ga cewar lokacin da ya ba da mukamai ya bi sahu ne shi mai girma gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda wajen ganin cancantan mutum da kuma gogewar shi a fannin ya ɗauke shi ya kai shi wajen, da kuma adali ne wanda in an ba shi haƙƙin al'ummar jihar Katsina ba zai riƙe ba, zai yi bakin ƙoƙarin shi ya ga cewa saƙon da mai girma Dr. Dikko Umar Radda ya ba shi ya kai ga al'umma, domin shi ma ya taho ya ba da gudunmawa yadda 'yan majalisun jihar Katsina suke yi a ciyar da al'ummar jihar Katsina, yadda sauran kwamishinoni suke a ciyar da al'ummar jihar Katsina, yadda duk wani mai ofis a gidan gwamnati kamar irin su Isa Mikdad, mutum ne ya yi haziki ne a social media wanda ni ba zan taɓa manta da halaccin shi ba. Ya taimake ni a rayuwa da kuma irin duka gasu nan Bridget wanda matashi ne. Saboda haka wannan dalili shine abin da kawai zan iya cewa dangane da wannan. Irin su Tukur Tingilin, zaka ga MD ne na Water Board, kuma mutum ne mai son jama'a, kuma in an bashi haƙƙin jama'a zai kai gare su. Irin su Sani Ɗanlami, an tahi da su a baya, kuma adalcin su ya sa yanzu aka zo aka ɗauko su aka ci gaba tafiya da su. Yanzu in ka ɗauki duk irin waɗannan mutanen, mutane ne wanda jihar Katsina tana buƙatar su, tana buƙatar a tafi da su a kowane irin su Badamasi Lawal Charanci. Yanzu in ka ɗau Abubakar Suleiman Korau, mutum ne wanda ya yi majority leader, ya kamanta mu al'ummar local government ɗin shi da al'ummar jihar Katsina. 'Yan majalisun ma sun sani, shi yasa mai girma gwamna da shawarar 'yan majalisu aka ƙara jawo shi, aka ba shi ruwasa wanda local government 34 bi iznillahi ta'ala zai ciyar da su wannan ofis ɗin da aka ba shi domin ya ga an ci gaba.
A gulguje Malam Ismail, kafin mu yi bankwana zan so ka yi wani kira ga matasan jihar Katsina na ganin cewar sun taimaka ma mai girma gwamnan jihar Katsina wajen ganin ci gaban gwamnatinsa.
A kiran da zan yi ga 'yan uwana matasa na kowane ɓangare a faɗin jihar Katsina, tun daga Daura zone, tun daga Funtuwa zone, tun daga Katsina Central, dukkaninku matasa ne tamkar ni. Ina kira a gare ku, wannan mataki da mai girma gwamnan jihar Katsina yake ciki, Allah ne ya bashi, kuma sanin kanku ne duk mutumin da Allah ya bashi mataki sai ya fuskanci ƙalubale kala-kala. To saboda haka tunda har kun san da haka, ku ci gaba da taya shi da addu'a. In ka ɗauki kamar yanzu gwamnan Borno State Zulum, har sawa yayi al'umma shi su yi azumi. Saboda haka sai mun huto an yi kama kama muna sa shi a addu'a domin a ga cewar ya cimma gaci, kuma yana bakin ƙoƙarin shi. Ba a taɓa samun mutum da ya gaji mutum kamar Umaru ba sama da mai girma Dr. Dikko Umar Radda. A koda yaushe yana bakin ƙoƙarin shi. Da haka nake kira da ku, kuma bi iznillahi ta'ala a ƙarshe a nan zan tsaya. Ina maku albishir da cewa duk bayan wani lokaci wanda ni zan tsara lokacin, zan riƙa kawo ziyara wannan gidan TV na jihar mu mai albarka, na jihar Katsina, a madadina na ɗan sabuwa kuma kakakin mai girma Dr. Dikko Umar Radda, wanda mai garin Radda ya bani a dalilin tattaki da nemo mai girma gwamna. In Allah yadda zan ci gaba da zuwa domin kare martaba al'umman mu.
Da kuma a zage dantse wajen ganin mun mara mu mai girma gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda baya wajen ganin an ciyar da jihar Katsina ga baki ɗaya. Ina godiya daga Ismail Yahaya Sabuwa, ɗan gwagwarmaya kuma kakakin Dr. Dikko Umar Radda.
So masu kallo da bibiyar mu, duka-duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu na dandalin siyasa na wannan lokaci tare da Comrade Ismail Yahaya Sabuwa, ɗan gwagwarmaya kuma kakakin mai girma Dikko Umar Radda. Malam Ismail, mun gode sosai.
Na gode, Allah saka da alkhairi.
Ni Ibrahim Kabirjani nike cewa mu zama lafiya.